Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayin Allah masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa da ku. Kamar yadda muka sani, mun ɗauki alkawarin kawo muku karatuttuka ko bayanai da waɗanda suke ƙoƙarin dole sai sun rusa addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda insha Allahu za a yi ƙoƙari a ga duk abin da aka faɗa ba tare da zagi ko cin mutunci ko wulaƙanci ba, mun ba ku amsa shi a taƙaice. Allah muke roƙo ya dacar da mu, Allah kuma ya sa mu dan shi. Wato mahalli na farko, mu san su waye, wane ne Imam Bukhari, kuma me Imam Bukhari yayi. Da wayannan mutanen in ka zo kana magana da su sai su ce ai ba a ce abu Bukhari ba, ba a ce abu Muslim ba. Tambayar, ba a ce abu manzon Allah ba? Ya kamata a yi wani tambayar. An ce a bi shi, kaga za a karya su. To shikenan, tun lokacin annabi yana da rai, Ƙur'ani ya nuna mana haka. Kafirai sun so Muhammad kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhuhu ay liyaqtuluhu. Kowace al'umma idan aka tura mata manzo dan aike, sai sun yi ƙoƙarin su yi attacking ɗinsa. To sun so su kashe manzon Allah, su disashar da shi. Allah bai ba su iko ba. Kullum sai su dinga buri. Shi sa Allah da ya tashi musu magana a suratul Anbiya da suke cewa ai zai mutu, ku bar shi kwana nawa ne ma yau tafiya ban mu. Sai Allah ce wa ma ja'alna li basharin min qablikal khuld afa in mitta fahumul khalidun. Ba mu sanya wa wani mutumi ya dawwama a bayan ƙasa ba. Idan kai ɗin ka mutu kamar yadda suke faɗa, su za su dawwama ne? Ba su dawwama ba. Ana nan sai manzon Allah ya koma zuwa ga Ubangijinsa. Daga nan kafirai sai suka yi murna. Akwai Bayahude da ya taɓa cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya ce wani sahabbai ce wallahi kun ji daɗin ku yanda annabinku ya zo muku da addini har yanda za ku shiga banɗaki. To wannan Bayahudan hasadar da take cin su a ransu shine, wato duk abun da za ka ga musulmi ya yi sai ka gan shi a kan wata turba. Magana yake an ba shi doka, zama yake hatta zama an baka doka, kar ka shiga tsakanin mutum biyu, hatta abinci an ce ka ci ɓangaren ka, shiga banɗaki, fita, kusantar iyalai, hawa abin hawa. Sai Yahudawan nan suke da wannan lalle addinin kaza ne. Su a wajensu hatta sallama ba su da ita. To kaga sai hasada su ta fito. To bayan masu burin annabi ya mutu, akwai masu ganin komai a musulunci akwai. In bai fito maka fili ba a Ƙur'ani, zai fito maka fili a sunna ko a maganganun malamai. To sai suke ta burin annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu. Bayan da ya mutu suna jin sun huta ai. Ƙur'aninsa ya tafi, maganganunsu sun tafi. Sai sahabbai suka yi ittifaqi, wannan ƙur'anai da wannan ya haddace wannan, wannan ya haddace wannan, in aka tafi haka. Kuma wannan Allah ya sa musu wannan a rai ne saboda ya cika ka'idar da ya faɗa, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun, lahafizin. Mu muka saukar da azzikir, mu za mu kare shi. To sai Allah ya kimsa sahabbai wannan Qur'anin a tattara shi mana, a mai da shi wani abu da za a dinga gani. Sai suka tattara wannan Qur'anin. Ba masu zargin wannan aikin sai waɗanda ba musulmai ba. Ba a samu wani yayi zargi wannan aikin ba. Da rayuwa ta tafi, Imam Malik da Bukhari da suke magana, Imam Malik kakan shi ma sahabi ne, baban shi ne tabi'i, shi kuma atba'u tabi'in kenan. Haka Imam Bukhari har ya rayu ya gama bai ci ƙarni biyu ba, ba a shekara biyu huɗu ba, ba a shekara 200 ba. To sai Allah ya sa wasu Imam Bukhari wannan hadisan da za a zo mutum ya karanta hadisi ya ce annabi ya ce ku yi kaza ko ku bar kaza, a ce a nemo shaida. To fa shi ma wannan ya faɗa a ce wane ya faɗi maganan nan ba gaskiya ba ne. Shi ma idan aka bari aka tafi a haka, to za a iya samun wato cakuɗewar al'ummomi da cakuɗewar abubuwa wanda za su zo su rikita addini. To sai Allah ya kimsa su Imam Bukhari, sai suka tashi suka ɗauko ƙa'ida ya za su yi yanda aka kiyaye Alƙur'ani a zamanin baya ƙarni na ɗaya, to suna ƙarni na biyu, ita ma wannan sunna ta manzon Allah tunda ita ma wahayi ne, ya kamata ita ma a kare ta. Sai suka tashi suka fara Fito da ilmi daban-daban. Bukhari ya sa a littafinsa suna, gashi nan za a ɗora ma bismika rabbi. Afwan. Imam Bukhari sai sa wa littafinsa suna Aljami'ul Musnad Sahih Musnadi Sahihu As-Sahih Al-Mukhtasar min Sunani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ɗauki wannan ƙa'ida ta ya zai ya kare waɗannan maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a sa sharaɗi. Sai sha sharaɗin isnadi, gashi nan kamar yadda zaka gani, dan a kiyaye maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda yake cewa, misali zan bayar: haddathana Sulaiman ibn Harb qala haddathana Hammad ibn Zaid haddathana Ayyub an Abi Kilaba. Wa'annan da kake ganin su mutanen da suka rayu ne a wannan ƙarni guda biyu. To bayan ya kawo su, kowanne mutum ɗaya kamar Sulaiman, sai an bi tarjamarsa, ya yake, ya addininsa, ya amanarsa. Idan ya sha, sai a zo na biyu, shi Harb ɗin, ya yake, ya alaƙarsu. Idan ya ji wannan Sulaiman bin Harb ba shi da matsala, to shi wanda ya ji daga wajensa Hammad bin Zaid ba, shi ma sai an je an bincike shi. Shi ma in ba shi da matsala, sai a zo Ayyub ibn Kilab, sai a bincike shi. Sai a tafi an Malik bin Huwairith, sai a bincike shi. Haka zai bi su Imam al-Bukhari. Idan aka samu ɗaya da ƙarya ko ha'inci ko mantuwa ko rashin hadda, to sai a rusa hadisin shi, ba za a karɓa ba. Wannan su ne aikin da wa'annan bayin Allah suka yi. Hadisi ne guda ɗaya wanda za a ja layinsa bai wuce biyu ba, amma za ka samu mutum biyar, mutum 10, wato ƙasa da haka, sama da haka, sun rawaici wannan hadisin, sun ce gashi ga da ifinsa. Wannan shine abin da Bukhari ya yi. Da haka a daina ruɗa ku cewa ai Bukhari, Allah bai ce mu bi Bukhari ba, Allah bai ce mu bi Muslim ba. Mun yadda Allah bai ce ku bi Bukhari ba, Allah bai ce ku bi Muslim ba, amma ya ce ku bi manzan Allah. So da haka shi Bukhari ko shi Muslim sun bi ne, sun killace abin, sun bi ƙa'idoji. Kuma wallahi da an tafi abin an baro haka, da maganan hadisin daban ake. Saboda duk da wannan abin da suka yi, suka hana rayuwarsu a daɗinta, suka yi aikin, amma ga ana samun da ifai da ifan da ifan hadisi. Wani hadisin ma maudu, zaka ga hadisi na ƙarya ne. To wannan abin suka yi. Da haka Bukhari ko Muslim su ba addini ba ne, malamai ne. Idan kuna jan mutane da cewa ba haka ba ne, to tambaya, ba a aiko muku Bukhari da Muslim ba, amma an aiko muku manzan Allah. An ce ku koyi da manzan Allah, an ce manzan Allah ba ku umarni. To ku ajiye mana Bukhari da Muslim a gefe, ku nuna mata wata hanyar da za mu je zuwa ga waɗannan abubuwan da ya shafi addini na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine a taƙaice. Idan Allah kai mu gobe, za mu bi kowace kalma gaba gaba na duk wani bidiyo da wannan mutumin ya yi magana akai. Za mu zo mu ɗora mu ji shi, sai mu ba shi amsa. Babu zagi, babu tsinuwa. Yawwa.